Kifin da ya mutu ai Allah ne ya kashe. To mushen nan ma in mun yanka Allah ne yake kashe shi, don haka mushen nan ma Allah ne ya kashe shi, don haka a ci kawai mushe. Kaga wahayin shaidan, sai a ce kuma gaskiya ne fa abin da suka faɗa. To wannan shine abin da shaidan yake yin wahayi a cikin mutane. Don haka wani ta harshen mutane yake zuwa sai ya faɗi wannan. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kawo gashi nan inda malamai suka buga waɗannan misali. Sa'an nan kuma na mutane shine a cikin mata ana samu. In aka zo aka ce mace ta bi mijinta sau da kafa, aljannanta na ƙarƙashin kafan miji, sai wata sai shaidan ya hau kan harcenta, sai ta faɗi magana, sai ta ce to namiji mazan ne ba 'yan goyo ba, sai ta kawo wani wahayin shaidan, ta ce to kana cikin bin miji sau da kafa, kana mishi biyayya, kana komai, sai je kwankwaza maka kishiya. To kishiyan akuya ce ko rago ne ko zaki? Ina ce mace ne kamar ki, iya ruwa fidda kai, in dai ba ke muguwa ba daman, to me zai dame ki? Ki nuna ma mijinki soyayya, ki manta da shi. Duk iyayenmu nan sun zauna da kishiyoyi. Ku ne ma na yanzu ma galibi ma ba cika ma aure da yawa ba galibi. Eh mana ta ce a'a. Saboda haka galibi dukkan iyayenmu nan na bayan nan yanzu ne ƴan matan yanzu, wallahi ni ba na so, wallahi tallahi ka mini alƙawari, wallahi ba za ka ƙara aure ba. Kai za ka mata alƙawari an rama ba za ka ƙara aure ba. Ai ana wannan maganan batar da magana ka ce wannan magana ya fi ƙarfin bawa. Aure kadarawan Allah ne. Sai dai malamai suna cewa idan har mutum ba zai iya riƙe wanda yake tare da ita ba, to ya san zai shiga wahala, to kada ya je ya ƙaro wata. Domin wata in aka kawo ta, nufin ta wargaza gidan ne. Ita ba zama za ta yi ba, kuma ta wargaza aminanku, ta wargaza masoyanku, ta wargaza wanda ake zaman mutunci da su, ta ɓata tsakanin ɗa da uwa, ta ɓata tsakanin maƙwabta, ta ɓata tsakanin kishiyoyi, ta ɓata tsakanin ‘ya'ya da ‘ya'ya. Irin wannan mata ba matan kirki ba ne. In ta mutu ba za ta yi sauƙin kwanciyar kabari ba zai mata daɗi ba. Kada ku tafi da laifin waɗansu. Ku yi haƙuri da laifuffukanku da kuka ɗauka daidai, amma kar ku ɗauki nauyin zunubin waɗansu. Allah ka kare mu. To yanzu Annadir bin Haris an gama da shi a Badar. Zan yi birki a wannan waje.